يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Alhamis ne, 15 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 6 ga watan 4 shekara ta 2023. Wannan kuma in Allah da shi ne ƙasar na 57 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan makaranta ta mai albarka ta Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya a Zaria, Kaduna State, Nigeria, wadda babban malamin mu Sheikhul Allama Abu Abrahman Albani Zaria ya assasa a wannan gari kadai don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah ya nufi Allah shige mana gaba ya samu gama lafiya. Taken karatu kuma shine Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. A jiya muna cikin karatu cikin sautin Maryam. Jiya mun karkare kissa ta biyu a cikin wannan sura ɗin, bayan mun ji kissa Annabi Zakariya da ɗansa Yahaya, sai muka ji kissar Nana Maryamu da ɗanta Isa Almasihu alaihi salatu wassalam. Ba mun gama jin kissa sai Allah ya biyo baya da ta'aliki ga waɗanda suka kuskure fahimta da gangan za a ce ko wajen fahimtar Annabi Isa da mahaifiyarsa. Waɗanda suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, Allah na cewa sun yi kuskure. Waɗanda suka ce Annabi Isa shi kanshi Allah ne, su ma sun yi kuskure. To haka da wanda suka ce Annabi Isa ɓaran matsafi ne, Yahudawa kenan. Su Nasara cikinsu ne ake sa masu mene? Ko da ce shi Allah ne, ko ce shi menene? Dan Allah ne. Wannan duk sun yi kuskure. Shine raddin da Allah mace inni Abdullahi, bawan Allah ne, bai wuce haka ba. Kuma da yawa annabawan Allah magana suke faɗa kenan. Na ba ku misali jiya, Annabi Nuhu, annabawa ne duka, har ta shugabansu mafificinsu falala shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, shine annabi, to shi ma Abdullahi ne. Wallahi babu wata siffa da zaka ba wani annabi wadda ta kauce da shi bawan Allah manzan Allah, ba wani ɗaukaka da ta wuce wannan abin. Amma kana ɗagawa daga ciki to za ka faɗa rami, in kai wasa za ka zama ba kiriste.
Ko ka zama ba Yahudi. Su Yahuda suna ce Annabi Isa matsafi ne, ɗan zina, wal iyadu billah. Annabi Isa yana da uwarsa amma bai da uba, amma ba irin da muke faɗa ba. Ko jiyan da aka halicce shi, Allah na so ya bayyana da iko ne cewa zai iya komai a yadda yake so, sanda yake so, kuma ya bayyana a gare mu haka. Amma ba wai dan kuma shi na ƙasa ba ne gare shi. Ya asali Annabi Isa izza ce da karama da ya zama shi ya zama ruhullah. Ina fata an fahimci wannan abin. So wannan game da taliki da Allah akan Annabi Isa kenan, cewa shi bawan Allah ne, bai wuce haka ba. Amma har yanzu akwai wanda suke bauta masa kuma suna kashe maƙudan kuɗi saboda yaɗa bautar Annabi Isa. Kai, asara ta isa ga asara. Allah shi kyauta. Sai Allah ya taliki da raddi cewa ai bai dace ga Allah ba ma a cewa ya ɗauki ɗa. Shi Allah dan ya tashi lamari kawai cewa abu ke zamo sai abin ya zamo, ta ya zai zama da ɗa? A wannan aya kenan. A wata sura kuma sai Allah ya challenge ɗin mutan cewa anna yakunu lahu walad wa lam takul lahu sahiba. Ta yaya ne Allah zai zama yana ɗa? Suratul An'am ko? Ta yaya Allah zai zama yana ɗa alhalin ba shi da mata? In kuma akwai mata, a faɗa mana wace ce mata ta Allah. Saboda al'adance shi ne ana samun ɗa ne ta hanyar mace. Mace kake ka faɗa, in ka ga namiji da ɗa to dole yana da mata. In ka ga mace da ɗa dole tana da akwai wanda ya cikin, sai dai ya rage ko da aure ko ba aure. Amma dole mata da miji suke haihuwa, ko dabbobi ne ko mutane ne, dole mata da miji ne, mace da namiji suke haihuwa. To a ga mana wace ce mata Allah ta haifa Annabi Isa, ta haifa Allah Annabi Isa, wace ce wani matar? Maryam? To ba su karambani sun ce Maryam ba. To Allah ya nuna cewa sam ba zai yana da ba, anna yakun lahu walad wa lam takul lahu sahiba. Ya zai zama Allah ya da alhalin ba shi da mata? Allah ya ɗaukaka, ya fi ƙarfin ya zama yana da wata mata. Ita mata da miji, wani lokacin za mu ci karo da karatu mu ji hikima da ni'imomin da Allah ya wajen haɗa mata da miji, tun daga kan mutane har dabbobi, kai hatta iska da muke shaƙa mace da namiji ce. Saboda hikimar Allah Maɗaukakin sarki, wanda ba dan da ya tsara ta haka ba, rayuwar da ba ta mana daɗi ba. Ka auna duniya ce duk mata ne da duniya, za a yi kenan? Aka ga kayaniya ta zo kenan. In aka ce kuma duk maza ne, kaga za ta yaƙe yaƙe kenan. Allah ya sa mu dace. Don haka Allah ya ƙareta wani cewa sam ba shi da ɗa kuma bai dace da ya zama yana ɗa ba. Sannan sai Allah ya gaya mana yadda yake ji ko yadda yanayin yake kasancewa idan aka ci yana da ɗa. Ya nuna mana cewa abin fa ba ƙarami ba ne. Na ce muku duk ƙur'ani ba inda Allah faɗa wani laifi ba shi wannan siffa ɗin, cewa sama sama da kake kallonta, idan aka ce Allah na da ɗa, the God of the God Son, menene, wane ne, God Father, God Son, God Holy Spirit, ana faɗan haka ko yaushe aka faɗa sai sama ta ji kamar ta kekece ta tsatsage saboda girman maganar. Ƙasa ita ma sai ta yi kamar ta faffashe, duwatsu ko duk girman dutse ƙarfinsa sai ya ji kamar ya rikito kawai gaba ɗaya duk a lalace duniya. Allah kake kallon girman maganar nan. Uwa musulmi, haka take a wajenmu. Allah ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna la kadhiba. Don haka ba yadda za a yi, ku fahimce mu da kyau, masu sauraron mu su fahimta da kyau, ba yadda za a yi yanzu musulmi wai in koma wannan a gabana na cewa Allah mai ɗa, Allah mai umata, Allah kaza da kaza, a ce wai in ɗauka shi ma ai daidai yake, yana da right. Dole in kalle shi a matsayin mai kuskure, a matsayin kuma kafiri.
Wanda ya kafirce wa Allah, dole ne wannan. Ina fata an fahimta. Kuma dole duk yadda zan yi in nuna wannan abun ba daidai ba ne, dole in wannan abun. Baya da za a yi a ce in yi wani abu da zai nuna cewa abin da ake daidai ne. Wannan raddi ce muke yi ga 'yan ƙungiyar Interfaith. 'Yan ƙungiyar Interfaith. Interfaith wata aƙida ce aka ƙirƙiro. Duk da yawa malamai za ka yi suna ƙwarin su wanke ta, saboda sun shiga ciki, sun ba ta kyakkyawar fassara. Muna kallon saboda mene? Saboda gafala, saboda gafala ta su malaman, sun ba ta wani kyakkyawar fassara, suna jawo mata aya da hadisi, ba ta kuma da aya, ba ta da hadisi. Ita wannan interfaith ɗin shine wai ana so a samu da wani liberal abubuwa haka, ta yadda za a samar da wani situation, wani yanayi da musulmi da yahudu da nasara da buda da mai bautar abin nan saniya da waye, wai a samar da kowa ya ringa jin cewa yana respected ɗin addinin kowa. Ma'ana mu ji cewa duk ɗaya ake. Ina fatan fahimta. Mafi ƙarancin abin da ake so ka samu a nan wajen, ka daina kallon wancan akan cewa asararre ne, wuta zai shiga, ya lalace, ya kafircewa Allah, maƙin Allah ne. Mafi ƙarancin abin da ake so ka samu kenan shine sai a samar da yanayi kuna rungumar juna, ana taruka, ana kashewa, ana abubuwa, ana wani abubuwa din. Ina fata kun fahimta. Shine sai muka ga har an samu wasu daga cikin musulmin suna faɗa cewa a daina tada jijiyar wuya akan wannan. Da kai musulmi da kace la ilaha illallah wa lam yattakhidh waladan wa lam takul lahu sahiba, kai da kake faɗi wannan abun, da wancan da ya ce Allahu thalithu thalatha, Isa ibn Maryama ilahun wa Maryamu ila ilahatun, ko wai abin da ake so, wai ba a san wai wanda zai dace ba in an je lahira, wai sai an je can. Wacce ta bara tafi wannan, kai musulmi da kai da kake da wannan Qur'an da wannan abin a gabanka. Ina fata an fahimta, ina wai da kanku ne. Da haka bar ku ji. Da yanku suna zuwa jami'a da polytechnics da FCE, da wanda su ji wannan maganar gabaki na su ji ta da kyau. Idan mutum bai sa'a ba, kafin ya bar university ko FCE ko poly, in bai sa'a ba, sai an cire shi da aƙida wata mai mahimmanci a musulunci, shine alwala wal bara. Alwala'u, ka ji kana son muminai ƴan uwanka, kana ƙaunar su. Albara'u, ka ji ba ka ba kafirci da kafirai da abin da suke yi. Sai an cire maka wannan abin, sai an sa maka irin wannan shakka, ka ji kana tunanin to wai me ka wannan zafin, amma me yasa mutane suka tsauri? A bar mutane kawai abin da yake so mana. Sai ka koma ga irin wannan tunanin, domin za ka je a lacca ana gaya maka irin wannan maganganu, har ma wani laccarin zai zo gaya maka cewa to waye sani ma, to irin wannan abin kun cika tsauri. Akwai zance maka ma shi ya ma daina addini ko ɗaya, kuma an kan ku ya waye zai za ku daina. Wani zai ga maka haka. Za a zo a ga maka theory game da Allah, shin Allah nan gaskiya ne ma akwai shi ko ba shi? Kana zuwa da kamanni mai kyau sai an kyare ka. A Arabic department ne, Malam Musa Umar Minshawi na nan da ransa, shi ke ban labari. Wata yarinya ta zo da hijabi irin kuɗin nan, Allah ƙara maku albarka, ku ta ƙara sa hijabi, legi da bikumul kuffar, saboda kafare su ɗanɗani azabar jin haushi. Ku sa hijabi, ku sa niƙabi, ku sa ƙofazani, ku musulmai ne. Allah kuma cewa udkhulu fi silmi kafa, musulunci ai gaba ɗaya, ba rabi da rabi, kwata da kwata, ba wake da shinkafa ba. Kun fahimta? Ta shigo ɗakin lacca da hijabi da komai, sai wani lacca ne dube ta, ko musulmi ne wai, jibe ta, me haka?
Kina ke cikin tsoron Allah ne? A takawa hauna tsoron Allah ne yake yana ta mata kyara. Ina fatan fahimta. Ana nan sai ga wata zo tsagegel tsagegel tsagegel, ba hijabin sai ɗan gele. Sai ce yawwa, look at this, very beautiful. Jibeta ta yi kyau yanzu, wannan waye ba zai sha'awar wannan ba? Ke kuma jibe kin fito da wani abu da kina mutane ke kina jin tsoron Allah. Kai, la haula wala quwwata illa billah. Wannan fa ya zama arne da wannan magana fa, saboda isgilanci da sha'ira min sha'airil islam kufrun, kafirci ne kai isgilanci ga shiga addini. Ina fatan fahimta. So kun ga wannan hijabin da kuke zaɓa wannan, wallahi addini ne, kuma alama ce ta tsoron Allah. Ko ƴar iska wadda ba ta sa hijabi, radda ta sa hijabi ba ta kan ɗan wani cewa yau ita ma ta ɗan nutsu ba, ba haka ba ne ba? Kuma an ku ganta ka ce a wancan iko Allah, wancan hada hijabi, ma'ana wacce ta shiri kenan ko? Ashe addini ne abin kenan. In kina so ki kwantsa matsiya sai ki cire hijabin, ko ba haka ba? Da haka in aka cire hijabin akwai inda ake bi, akwai inda ba a bi. Za a bi wajen duk gayyan na ayyan iska, duk za a iya wucewa ta wajen su a tafa da su. Amma wajen mutanen kirki da liman da malam da baba da masu kawo, sai an ga ɓoyewa, ba za a yi aka haɗa su ba, saboda ai ba yi abin arziki ba. Amma ran da aka sa hijabi fa, malam ma bai gane ki ba, assalamu alaikum malam, ni ce wance fa, saboda lafiya lauya, ko ba haka ba ne ba? Eh, ashe addini ne abin kenan. Ina fata kun fahimci wannan abu. So wannan aƙida ku yi hankali ita, tana nan a cikin jami'o'i da universities. Waye shine zaka je ana kyararka da addini. Mu ma an taɓa wannan maganar, akwai laccan da tuba ce mana yana suka gemu, ni kuma kaman tari nake ban da haƙuri in ka taɓa addini. Ina fatan fahimta. Nan da ɗaga na ce mala eh intazir ya sheikh, taqul hadha fi lihya wa qad warada al ahadith al kathira kaza da kaza. Da ya ji na fara ɗebo mai hadisi, na zuwa masa da maganin malamai. Ah malam, ni ba ban ce dole dole ba, ni ne dai ba zan yi kaza, sannan ya fara wanke kanshi. Amma duk masu gemu wajen sun shiru. Kun fahimta? Idan da ba an samu da attacking ɗin shi ba, gobe sai ga wani ya fara sassafa nashi, ko ba haka ba? In ya zo kila sai ka je kunya kai, sai ka ce ni ma an ce in ka je gari ka tar da mutane da bindi, kai ma ka me ake cewa ka same ne, kai ma sai ka naka ka makalawai. Ina ba ta fahimta. Ɗalibai na addini za su je suna zuwa class lecture da riga doguwa da hula. Kuna jin wannan lamari? Da wandon shi irin yadda annabi ya ce sa wando. Sai ka ji ana ce mene? You are fanatic, ka cika tsaurin ra'ayi, ba ka ɗan sa shar ka ɗan zama, ka zama ɗan saurayi kai ma haka ka ɗan, sai ka ji ana damun shi yadda ka san yayi laifi. Shi kuma wancan wanda kullum sai shirt yake sawa, yana sa coat, ya ga mutum ya sa coat yana wani afafa yadda ka san wani abin arziki yayi. Shi ba wanda ya ce mashi ya kuskure. Da haka kenan an fara kyamatar da kai mene? Addininka da al'adun mutanenka da abin background ɗin da ka samu. Ana so a cire ka a mai da kai wani tsari. Sai ga mutum tun yana daurewa, sai ga to shikenan ban dan samu shaɗin ni ma dan sa, sai ga dan samu ya dan kwafa shi ma, sai ka same shi ma ya tsuke duwawe duk a waje, yana tafiya sutu sutu ya jujjuyawa, ya zama kasiyatin ariyatin. Yadda fa aka tsine wa mata idan suka yi rabi sutura rabi tsiraici, haka malamai suka ce namiji ma in ya rabi sutura rabi tsiraici tsinanne ne. Kamar ya shine sai a sa kaya ga ɗuwaiwan shi, gashin ana ganin shafin ɗan shi gaba ɗaya na suna jujjuyawa, shi ma kasiyatin ariyatin ne fa, shi ma tsinanne ne fa. Balantana masu ass down. Me ass down? Shine za a bari nan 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 tsagun ɗoyi gashi nan mene a waje, in ya ruku'u shikenan sai la haula wala, sai dai masu sallah su kau da kai, kai bata masu sallah in ya mai sallah kenan. To shi ma kasiyatin ariyatin ne. Ku saurara ku ji wannan magana. Sannan muna ba da shawara, Duk wani laccara musulmi ya ringa zuwa makaranta yana koyon aƙida, yana koyon addini, yana koyar addinin musulunci. In ka je karatu ka bayyana a musulminka, musamman a ce wajen da musulmi ke da rinjaye ɗalibai, ka bayyana a wannan halin. Jama'a kuma ci abu? Kan ga masu wa'azi, kan ga kantar da su su gani aikace. Na ba ta fahimta. Ga Dr. Buhari nan namu, ga Professor Abrofiu nan, ba ka taɓa gan shi da wannan t-shirt ɗin ba. Ina ba ta fahimta. Ga Buhari ba gan da t-shirt, ga sunan da yawa, su Malam Aliyu Ancau, ga sunan ba ka gansu da wannan abubuwan ba. Haka za ka gansu a musulmansu da gemunsu. Lokacin sallah kuma su yi sallah, sai zama suna tarbiyyar mutane. Allah shi kyauta. So wannan matsala tana da girma sosai. Da haka Allah na ganin girman magana ka ce Allah yana da. Da haka ba wa mu taɓa zama ɗaya da su ba. Mu musulmai ne, su kafarai ne. Sannan kuma akwai abin da ka yi haɗa da ma, akwai kuma aƙida ta riga ta raba mu, ba za mu zama ƴan uwan juna ba kamar da ake cewa. Allah shi kyauta. Sannan
وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون وفي السماء رزقكم وما توعدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Alhamis, yammacin 15 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1444, wanda ya daidai da 6 ga watan 4, watan April, shekarar miladiya ta 2023. Wannan shine darasi na 369 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadithi Salafiya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi saninsa da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kai rahma a kushewar Albani, ya yafe masa, ya gafarta masa, shi da sauran malaman sunna da iyayenmu baki ɗaya. Idan ba mu manta ba, a jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 31 a ƙarƙashin kissar ‘ya'yan Annabi Adamu a cikin Suratul Ma'ida. Tun daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, watlu alaihim naba abnai Adama bil haqq idh qarraba qurbana Fatuqbila min ahadihima ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. Waɗannan ayoyi a cikinsu Allah Maɗaukakin sarki ya umurci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya baiwa Banu Isra'ilawa, ya labarta wa al'ummarsa ƙissar waɗannan ‘ya'ya biyu na Annabi Adamu, waɗanda malaman tarihi suke kiransu da Ƙabila da Habila. Haka malaman tarihi suke kiransu. Amma dai wannan suna bai tabbata daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuma bai tabbata a nassin Alƙur'ani ba. Abinda nassin Alƙur'ani ya ce, ibnai Adama, watlu alaihim naba abnai Adama, kuma ka karanta musu, ka ba su labarin ‘ya'yan nan biyu na Annabi Adam. To wannan ƙissa tana daga cikin afradul qisas, wato ɗaiɗaikun ƙissoshi a Ƙur'ani waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su a wuri guda a cikin Alƙur'ani. Ma'ana nan ne kaɗai aka ambaci wannan ƙissa, ba a ƙara ambatanta ba kafin nan ko bayan nan har zuwa ƙarshen Alƙur'ani. To wannan na daga cikin ƙissoshi da Allah Maɗaukakin sarki ya ke umurtar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya karanta shi ga Banu Isra'il, ya bai wa al'ummarsa labari. Manufar ƙissa a baka labaran wasu mutane, ima dai a faɗa maka jarunta da suka yi, ko wani abu na bajinta ko imani ko aikin ɗa'a don kai musulmi ka kwaikwaye su, ko kuma a baka labarin ta'addancin wasu mutane da tsaurin kansu da taurin kansu game da ƙin bin umarnin Allah, don a faɗakar da kai ka nisanci mugun aikinsu. Don haka kissoshi da labarai na Alƙur'ani suna da darussa da ya wajaba kowane musulmi a duk sa'ad da aka zo ana karanta masa su, to kada ya ɗauke su a matsayin labarai kaɗai da zai ji ya wato samu kanshi a hali na farin ciki ko annashuwa, ko kuma ya ɗebe masa kewa ko ya rage masa lokaci. A labaran Alƙur'ani cike suke da wa'azi da ɗaukar izina, cike suke da ɗaukar wato abubuwan da za a ɗauki darasi a cikinsu. A cikin Suratu Yusuf, bayan Allah ya kawo ƙissar Annabi Yusuf, Allah sai ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Lallai a cikin ƙissoshin waɗannan annabawa, daga cikinsu akwai Annabi Yusuf da aka ware wannan sura sukutun da guda aka ba da labarinsa da tarihinsa. A cikin ƙissoshinsu akwai abeban lura ga ma'abota hankali, wanda duk yake da hankali akwai darussa da zai tsitsinta ya ɗauka ya sanya su a cikin rayuwarsa, rayuwarsa sai ta haske, sai rayuwarsa ta haskaku da hasken waɗannan labarai, ya ɗauki darussa da fa'idodi da za su taimaka mashi a rayuwa. To haka ita ma wannan ƙissa ta 'ya'yan Annabi Adam. Don haka daga cikin darussan da za mu iya koya daga waɗannan ayoyi, tun daga kan ayar da ta zo tana bayani game da waɗannan 'ya'ya na Annabi Adam, malamai suka ce ahammiyatu hadhihi alqissa, muhimmancin wannan qissa a cikin Alƙur'ani.
Kissa ce da take da muhimmanci ƙwarai da gaske. Mun fahimci muhimmancinta saboda Allah Maɗaukakin sarki ne da kansa ya umurci Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya karanta musu ita. Watlu alaihim naba abnai Adama. Da ba ta da muhimmanci da Allah bai umurci Annabi da ya karanta musu ita ba. Don haka wannan kisa tana da muhimmanci ƙwarai da gaske da ya wajaba kowane musulmi mu natsu da kyau mu yi la'akari da ita. Don haka kissa ta waɗannan 'ya'yan Adamu guda biyu akwai abin lura a cikinta. Daga cikin abubuwan da za mu lura da wannan kissa, za mu lura da wato illar hassada. Daga cikin manyan darussa da za mu iya koya daga ciki, za mu koyi illar hassada. Ya za a yi ka nisanta kanka daga hassada? Mun fahimci faruwar hassada a tsakankanin waɗannan 'ya'ya biyu na Annabi Adam, a inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak." Don haka da ya ce sai na kashe ka, sai na kashe ka, to wannan hujja ne akan cewa hassada ce ta kama shi. Hassada ce ta kama shi, don me za a karɓi ibadar ɗan uwansa shi ba a karɓi tasa ba? To wannan ta sa hassada da ta kama shi sai ce da ɗan uwansa, la'aqtulannaka, sai na kashe ka. Wato hassada wata irin illa ce, wata cuta ce da take kai komo a tsakanin mutane. Idan har ba kai a hankali ba, sai hassada ta lalata ayyukanka, kuma hassada ta kai ka ga aikata ta'addanci. Hassada ta kai wannan ɗa na Annabi Adamu ga wato babban laifi na kisan kai, da ya ce, "Qala la'aqtulannaka," da ya ce sai na kashe ka. Don haka wannan kissa tana koyar da mu illar hassada. Don haka hassada babban ciwo ne. To sannan wannan kissa daga cikin abin da za mu iya ɗauka na darussa a cikinta shine akan samu mutum biyu su yi aiki iri ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki sai ya karɓa wa ɗaya saboda tsarkin niyyarsa da tsoron Allahnsa da kyautata manufarsa a sa'ad da ya yi, sai a ƙi karɓa wa ɗayan, wataƙila saboda mummunar manufarsa ko kuma ba don Allah yake yi ba. Aikin iri ɗaya ne, babu bambanci, to amma wannan sai Allah ya karɓa masa saboda ya yi tsarkin niyya, saboda ya yi saboda Allah, saboda bai nufi wani in ba Allah ba a cikin aikinsa. Wancan shi kuma sai a ƙi karɓa masa. Duk wannan yana daga cikin abin da za mu iya koya ƙarƙashin ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Fatuqubbila min ahadihima," sai aka karɓa wa ɗaya daga cikinsu, walam yutaqabbal min al-akhar, tare da cewa tare suka yi, aka karɓa ma wannan ba a karɓa wa ɗayan ba. Wannan gaɓar na nuna mana muhimmancin tsarkake niyya da tsarkake zuciya a duk sa'ad da za ka yi wani aiki na alkhairi. A cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, akan samu mutum ya yi sallah a gefen ɗan uwansa, amma tazarar da ke tsakanin sallolin guda biyu, wato tazara ce mai nisa. Wani zai yi sallah bai wuce a rubuta masa ladan 1 bisa gomanta ba, wani 1 bisa 9, wani 1 bisa 8, wani 1 bisa 7, 1 bisa 6, 1 bisa 5, amma dukkaninsu sallah iri ɗaya suka yi a bayan limami ɗaya, da ruku'u da cika sujuda da zaman tahiya iri ɗaya, amma saboda tsarkin niyya da kyakkyawar manufa sai ta fifita ladan wannan Allah ya karɓa, ya fifita aikinsa akan na ɗayan. إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. Don haka a cikin aiki ana lura da abu biyu. Abu na farko, Da wace manufa aka yi wannan aikin? Shin an yi ikhlasi, an yi don Allah? To sannan abu na biyu, shi aikin daidai ne, ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aiki ya dace da waɗannan sharuɗa guda biyu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa. Hatta a cikin ikhlasin, wanda ya fi tsananta, ya fi tsantsanta ikhlasin aikinsa ga Allah, Allah Maɗaukakin sarki sai ya fi karɓa masa, ya fi ɗaukaka aikinsa, ya fi ba shi lada. To sannan daga cikin abin da muke iya ɗauka na darussa a cikin wannan aya, a cikin shi akwai at-targhibu fi taqwa, kwaɗaitar da mutane, a kwaɗaitar da mutane a yi tarbiyyar su akan kula da tsoron Allah a cikin dukkanin ayyuka. Yana daga cikin sababin karɓan aiki a wurin Allah ya zan an yi shi da takawa, ya zama an yi a bisa tsoron Allah. Mun fahimci haka a cikin kissar da ya ce inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqina, kaɗai Allah yana karɓa ne daga masu takawa. Don haka tsoron Allah yana daga cikin sabubba na karɓar wato asalin aiki. To sannan daga cikin darussa da muke iya koya a cikin waɗannan ayoyi, ayoyin sun bayyana mana ga ɗaya daga cikin 'ya'yan Adamu da ya ce la'in basabta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasidin yadiya ilayka liaqtulak. Idan har ka shimfiɗa hannunka don ka kashe ni, kai ta'addanci a kaina, to ni ba zan miƙa hannayena don na kashe ka ne ta'addanci a kanka ba. Inni akhafu Allah rabbal alamin. Za mu koyi wani darasi babba a nan a babi na fitna. Idan fitina ta afku a tsakanin musulmi, musulmi da musulmi ya zama suna fitina a tsakaninsu har ta kai ga sun ɗauki makami a halin fitina, to kai kada ka ɗauki makami ka shiga cikin wannan fitinar tare da su. To sannan idan wani ya ɗauki makami a kanka, ko za ka iya kare kanka kai ma da makami? Sai malamai suka ce in dai a hali ne na fitna a tsakanin musulmi, abin da ya fi shi ne shawarar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya baka a cikin wancan hadisi da muka gabatar a jiya da ya ce fakun kabni Adam al-awwal, fakun kabni Adam al-awwal. Wato kada kai ka ɗauki makami don ɗan uwanka musulmi ya ɗauki makami a fitina zai halaka ka, kai kada ka ɗauki makami a kansa. Ko mun fahimta jama'a? Ta yi wani ya ce to amma ina kariyar kai da shari'a ta baiwa musulmi damar ya iya kare kansa? Sai a ce a'a, ba a cikin fitina ba. Idan fitina ce, wato musiba ce ta afkowa musulmi suna ta yaƙar juna, to ka zama kamar ɗan nan na Adamu da aka kashe ba wanda ya kisan ba. Mun ga haka a aikace a lokacin da khawarijawa 'yan tawaye masu tada ƙayar baya suka taho daga garuruka suka cika Madina, suka nufi yi wa Sayyidina Uthmanu juyin mulki. Aka samu wasu sahabbai su Sa'ad ɗan Abi Waqqas da wasu sahabbai da su da 'ya'yansu suka nufi kare Sayyidina Uthman, suka ce za su ɗauki makami su kare shi. Sayyidina Uthmanu sai ce a wannan fitina ce, don haka kada wanda ya ɗauki makami ya yaƙi ɗan uwansa musulmi don a kare shi, don haka kowa ya tafi gidan shi. Haka nan wancan ya tafi, wancan ya tafi da umarnin Sayyidina Uthman. Wannan har ya kai ga kashe shi. Muna ɗaukar wannan a wani babi daban cewa idan fitina ce a tsakanin musulmi suna rikici akan wani nau'i na dukiya ko wani gida ko wata makaranta ko wani fili ko wani masallaci ko wani shugabanci, ba daidai ba ne musulmi ya ɗauki makami akan ɗan uwansa.
Sannan aka ce in ɗan uwanka ya ɗauki makami a kanka, to kai kada ka ɗauki makami a kansa. Annabi ya ce fakun kabni Adam al-awwal. To wannan daban da wanda yake ɗan ta'adda ne, ku kiyaye. Ɗan ta'adda ya faɗo maka ya afko maka, shari'ar musulunci ta ba da damar kana iya kare kanka. Za ka kare kanka, malamai suka ce bil ashali fal ashali. Za ka kare kanka da abu mafi sauƙi. Idan ya gagara to sai ka matsa zuwa ga wanda yake fiye da shi, har ko da za ta kai ga kashe wanda ya afko don ya maka ta'addanci akan dukiyarka ko mutuncinka ko iyalinka. Ya tabbata a cikin hadisi wani sahabi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya manzon Allah, ka faɗa min idan mutum ya afko mini ya ce na ɗauki dukiyata na bashi, ya zan yi? Annabi ya ce la tu'tihi, kada ka bashi. Wannan sahabi ya ce ya manzon Allah, to in ya yaƙe ni ba, wa kaifa in qatalani, in ya yaƙe ni fa? Annabi ya ce qatilhu, kai ma ka yaƙe shi, ka yaƙe shi. Sahabin ya ce fa in qatalani, to in ya kashe ni fa? Annabi ya ce fa anta shahidun, ka yi shahada. Sahabin ya ce to in na kashe shi fa? Annabi ya ce huwa fin nari, shi yana wuta. Sannan ya tabbata a hadisi annabi ya ce man qatala duna malihi fa huwa shahidun, wanda duk aka kashe shi a ƙoƙarin kare dukiyarsa ya yi shahada. Wa man qatala duna irdihi fa huwa shahidun, wa man qatala duna ahlihi fa huwa shahidun. Don haka nan akwai bambanci tsakanin wanda ya afko maka kai ƙoƙarin kare dukiyarka da rayuwarka da mutuncinka da na iyalinka, abinda malamai suke kira da daf'us sa'il, to wannan ya halatta ba laifi. Amma idan a hali ne na rikici tsakanin musulmi, wani ya ɗauki makami a kanka, to kai kada ka ɗauka. Ina fata mun fahimta. Sannan daga cikin abin da muke iya koya na darussa a wannan ƙissa shine kai musulmi kai taka tsantsan da biye wa son zuciya, kai taka tsantsan da biye wa son rai da son zuciya. Son zuciya na halakarwa. Mun fahimci haka ne inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa tawwa'at lahu nafsuhu, sai zuciyarsa ta riya masa, ta ƙawata masa qatla akhihi, kashe ɗan uwansa. Ma'ana sai san ran shi ya karkata lallai ya kashe shi, kuma ya karkata ga abin da zuciyarsa ta riya masa. Faqatalahu, kuma ya kashe ɗan uwan nasa. Fa asbaha min al-khasirin. Don haka taka tsantsan da son zuciya yana daga cikin abubuwan da ya wajaba kowane musulmi ya ƙoƙari ya iyakacin yin shi, ya ga ya nisanta kanshi daga alhawa. Yana daga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umurci annabawa, ya tsoratar da su, ya umurce su da su nisanta kansu gare shi, shine son zuciya. Allah ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa. Kada ka bi son zuciya, fayudillaka an sabilillah. Son zuciya sai ya kautar da kai daga hanyar Allah. A cikin hadisi wani sahabi ya tambayi wani sahabi dan uwansa ya ce ko ka ji annabi sallallahu alaihi wasallama yadhkuru fil hawa shay'an? Ka ji annabi yana faɗin wani abu game da son zuciya? Son zuciya illa ne, son zuciya mai halakarwa ne. Allah Maɗaukakin sarki ka nisanta mu daga son zuciya. To sannan waɗannan ayoyi suna tabbatar mana da wata mas'ala ta aƙida cewa ashe kashe mutum ko ka ce kisan kai ba shi daga cikin ayyukan da suke hidda mai aikata shi daga da'ira ta musulunci. Shine anna qatlal mu'min la yukhriju min al-milla. Shin kisan kai yana daga cikin abin da ke mai da musulmi kafiri? Na'am, babban laifi ne. Kisan kai ta'addanci ne, kabira ce daga cikin manyan zunubai waɗanda ake tsoratar da mutum da shiga wuta idan mutum ya aikata su.
To amma ko musulmi idan ya aikata kisan kai, wannan kisan kan da ya yi ya kafirtar da shi, ya fitar da shi daga da'ira ta musulunci? Malamai suka ce a wannan kissa tana tabbatar da haka, kuma wannan shine abin da ya dace da mazhabar Ahlus sunna. Na'am, kisan kai kabira ce daga cikin kaba'irudh dhunub. A wurin Ahlus sunna, musulmi baya kafirta idan ya aikata kaba'ir, sai dai yana zama fasiki, yana zama fajiri, yana zama azzalimi. Kadai zai kafirta ne idan ya halatta. Amma mujarradul fi'il, aikatawa kadai, bai hidda shi musulunci. Amma idan ya halatta jinin musulmi, ya halatta kisan kai, to wannan halattawan ya fitar da shi daga musulunci, don ya shiga cikin tahlilu ma harrama Allah, halatta abin da Allah ya haramta. To tahlili ko tahrimi yana daga cikin abubuwan da ke fitar da musulmi daga da'ira ta musulunci. Malamai suka ce mun ɗauki wannan fa'idar a cikin kissar ne ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce faɗawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu. Qatla akhihi, mu lura da dilalar kalmar akhihi, sai aka danganta ‘yan uwantaka a tsakaninsu, tsakanin wanda aka kashe da wanda ya kisan kan, don a tabbatar da akwai uhuwa ta aslul imani, tare da cewa shi ɗayan imaninsa ya yi rauni saboda ya yi irtikab, ya aikata babban laifi na kisan kai. Wannan ya yi daidai da faɗin Allah a cikin suratu al-Baqara da Allah Maɗaukakin sarki ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilayhi bi ihsan dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Allah sai tabbatar da aslul ukhuwa ta addini a tsakankanin wanda ya yi kisan kai da wanda aka kashe shi. Allah sai tabbatar da aslul ukhuwa al-imaniyya, ma'ana ishtaraku fi asli dini wal imani. Don haka ashe kisan kai yana daga cikin manyan laifuka, amma bai kafirtar da mutum. Kun fahimta jama'a? Kafirtawa da aikata kisan kai aƙida ce ta khawarijawa, aƙida ce ta khawarij. Mu'tazila sai su ce bai kafirta ba, bai bar musulunci ba. Afwan, ya bar musulunci bai kafirta ba. Kaji wata magana, ya bar musulunci amma bai kafirta ba, ma'ana ya bar musulunci bai kai ga kafirci ba, yana wata iyaka tsakanin musulunci da kafirci, manzila baina almanzilataini. Hukuncin da mu'tazila suka bashi a duniya kenan. Amma a lahira fa, da su da khawarij suka ce tabbas zai shiga wuta, kuma in ya shiga zai dawwama a cikinta. To mu kuma Ahlus sunna sai muka ce a hukuncinsa a duniya matuƙar ba halattawa yayi ba, aikatawa yayi, amma a aƙidance ya yadda cewa wannan abun ba daidai ba ne, to sai mu ce wannan mutum fasiki ne, fajiri ne, azzalumi ne, saboda ya aikata babban laifi, ya aikata ta'addanci, amma dai yana nan a matsayin shi na musulmi tunda har yanzu bai halatta ba. To sannan a lahira Ahlus sunna sai su ce fa huwa tahta mashi'atillah, yana ƙarƙashin mashi'ar Allah. In Allah ya so sai ya yafe mishi, ya sanya zai yi da haƙƙin wanda ya kashe. In ya so kuma sai ya azabtar da shi gwargwadon ta'addancin da ya aikata. Wannan na shiga ƙarƙashin umumin ayar suratul Nisa da muka karanta, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafarta ma mutumin da yayi shirka da shi ya mutu bai tuba ba, ya mutu yana shirka bai tuba ba, Allah ba zai taɓa gafarta masa ba. Amma Allah yana gafarta wa wani laifi daban wanda ba shirka ba ga wanda ya so. To yanzu kaga kisan kai ya shiga cikin maduna zalika, ai maduna shirk liman ya sha'u, sai mu ce fa huwa tahta mashi'atillah, in sha'a azabahu wa in sha'a ghafara lahu.
Wannan ita ce aƙidar Ahlus sunna. Amma aƙidar khawarij da a cikinta akwai zafin kai, a ce yanzu mutumin da ya yi kisan kai ba kafiri ba ne. Na'am, ba kafiri ba ne, ba kafiri ba ne, sai in ya halatta. Na fata mun fahimta. To sannan a cikin wannan kissa, daga cikin darussan da za mu koya, kamar yadda al'imamu Suyuti, Allah ya gafarta masa, a littafinsa Al-Iklil fi Istinbat Tanzil ya ce a cikin wannan ayar, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi, Allah sai ya aiko hankaka ya riƙa tono a cikin ƙasa, li yuriyahu kaifa yuwari sau'ata akhi, don ya nuna wa wannan ɗa na Adamu ya zai iya binne ɗan uwansa. Suyuti ya ce wannan ayar a cikinta akwai aslun fi dafnil mayyit, ma'ana ayar asali ne game da binne mamata, saboda a wannan lokaci ne aka fara samun mamaci na farko, ya za a yi a binne shi? Su sai wannan ayar ta zo da asali game da binne mamata a shari'ar annabawa, a shari'ar Allah.
Muƙabalar wallahi ko Malam Idris bai jare mu shirye muke a zo a zauna a wannan muƙabalar. Allah cewa ba a roƙon Annabi Muhammadu biyan buƙata wadda Allah kaɗai ke yin ta. Ina fatan abin da ake da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine abin da ake da kusan kowa, shine abin da zai iya na rahama, to yana da iko fiye da kowa. Ina fatan fahimta. Ka zo kana fama da matsala, kina fama da matsalar shi lafiya, annabi na da rai, zaki ce ya Rasulullahi a roƙa mun Allah, Allah ya yi matsala ta. Kamar waccan mata ta zo ta tadda manzon Allah tana farfadiya, tana suma, ta ce ya Rasulullahi ka ga da ke ce ina farfadiya, ta ce tana farfadiya tana suma, kuma tana tsiraicin ta suman. Ta ce ya Rasulullahi kai mun addu'a. Ba fa ta roƙi manzon Allah ba, cewa ta yi manzon Allah ka roƙa min Allah ya yaye min damuwata. Ina fatan fahimta. Sai ya ce da ita mene, in kin so ki yi haƙuri da halin da ke ciki na jarabawa na farfaɗiya da kike, amma sakamakon ki gidan aljanna. Matan me ta ce? Ta ce na haƙura, na yadda rashin lafiya zama sakamakon shiga aljanna. Sai ce to amma akwai abin kunya ya Rasulullahi, tsiraici da yake. Sani ya ce to shikenan. Ta ce roƙa min Allah ya yi mun tsiraici na. Sai ya roƙa mata Allah. Ya hadisa mun Riyadu Salim mun kanta da ku. Sai ya roƙa mata Allah, Allah ya yi mata wannan abun. Yaro ne yana hauka ana kamawa, suka zo ka ce ya Rasulullahi ga yaron mu yana hauka kaza kaza, ka roƙa mai Allah. Annabi ya roƙa mai Allah. Ga sunan burjik hadisai, ba cewa suke ba annabi suke roƙa ba. Idan da annabi suke roƙa wayannan sahabbai na manzan Allah, da ba sai sun zo inda manzan Allah yake ba, daga can za su roƙe shi. Ina fatan fahimci wannan abun. Amma tunda suna da aƙida mai kyau, in manzan Allah na nan suna roƙa mashi mai addu'a, masa addu'a, kuma Allah na amsa. Ina fatan fahimci wannan abun. Sannan irin taimako da ake yi wanda za a iya yi ɗan adam ɗan adam, wannan ba mai inkarin shi dama, ba wanda kallon shi ma matsayin bauta. Hajiya idan Allah taimake da arin hijabinki, akwai mai cewa ba haka ba ne? Akwai wanda ke kallon nan bauta dan ka ce wani taimake da hijabi ko taimakar da ₦10, ba mai kallon a cikin bauta. Ina fata an fahimci wannan abu. So abin da ɗan adam ka iya yi, to wannan babu laifi, ka roƙe shi ya taimake ka. Ina fa, amma wani ɗan adam ba iya, musamman baya nan, to wannan sai Allah Maɗaukakin sarki, ba a roƙon kowa ko da Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma jama'a ce nake shi annabi ne kantar da mu cewa wa idhasta anta fasta in bai mene, annabi ne ce mana idan za ku nemi taimako, idan za ka nemi taimako, bai ce fasta in bi ba, sai ce ka nemi taimako da Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata mun fahimci wannan abu. Kuma shin annabi ba ya faɗa ba? Kuma Allah ba labari game da annabawa cewa mene, la amliku nafsi darran wala naf'an walau kuntu A'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair wa ma massani su. Allah ce ka ce da su da na san, wato ka ce mutane ni ban mallaka wa kaina cutarwa ko amfanarwa. Allahu akbar. Ashe annabi bai mallaka mene? Cutarwa. Annabi baya mallaka amfanarwa. Yace da a ce haka abin yake ina yin mallaka, aiko da wata cutarwa bata shafe ni ba, da ban je yaƙin Uhud an fasa min kai ba, da ban je Da'ifa an fafasa min kai na rasa kaza, ban yi duk wanda ba same ni ba. Shine ce law kuntu alamul ghaiba, da na san gaibu, ai la sakasartu min alkhairi wa masani su. Ina fatan fahimta. So jama'a, aqida ta musulunci shine haƙƙin Allah nashi ne shi kadai, wani bai tarayya da shi. Haƙƙin manzon Allah kuma nashi ne shi kadai, suna haɗa tarayya wani lokacin da sauran annabawa. Ina fata kun fahimci wannan abun. Don haka ba a roƙon kowa sai Allah. Duk wanda za ta ba ta ce Shehu Inyasi, wallahi ta san ta yi shirka. Ina fata fahimta. Duk wanda buƙata ke buƙata ya ce kira wani wali ko wani shehi, sani ya mai da wannan abun bauta. Kuma dan Allah jama'a mu tambaye ku, shin me bambancin, me yasa kafi kiristoci zama kafarai? Ba dan suna roƙon Isa ba? Yanzu kawo mota za a haɗari bai za ka suna cewa Jesus, ko ba haka ba? Suna neman agaji. Me mai da su kafarai? Wannan abin shi mai da su kafarai. Ko su za su zama kafarai ne, kai kuma mota ba ka ce Muhammadu Rasulullah, me bambancin ku da su? Ta fata mun fahimci wannan abin. Allah da shi kyauta. Wannan yana ga ci masifu wallahi tallahi a rayuwa. Iri-iri tauhidi ya ɓoye wajen mutane, a kira ta lalace. Ko wannan da suke kiran wai su ne masoya Annabi Muhammadu, dan Allah me aka taɓa yi a ƙasar nan suka su ne masoya Annabi Muhammadu? Ko abin da aka yi da Abu Jabbar a Kano, in ban da malaman suna suka tsaya tsayin daka, suka jajirce da bayani, suka ga abun kunya ne su yi shiru, sannan aka samu wasu ɗan taso cikin sun shiga, suna shiga ne? Nan aka zagi manzon Allah a Denmark, Ahlus sunna suke zanga-zanga a nan Zaria, aka yi demonstration har fadar sarki Malam Musa Sahabi, Allah ƙara masa lafiya tsare shi, ya je ce sarki wallahi sai ya fito, sarki ba zai fito, Shehu Idris shi ba zai fito kai ya bakin jini, Allah gafarta mashi shi ma jikan shi da rahama. Ya ƙi ya fito, Malam Musa ce wallahi ma sarki sai ka fito, kai ne ubanmu a garin nan, sai ka fito, kai Allah wadai Denmark, kai zaka ƙona tutar Denmark da kanka ma. Duk Ahlus sunna ne suke wannan zugo, su kuma ba a wannan ai a bari Allah in an je lahira shikenan Allah ɗauki mataki. Amma da in yasu aka zaga da kaga sun tada hankali. A nan aka samu dattijan malami, tsohon malami, yana kuka cewa an zagi Inyasi, yana kuka, yana ta kuka, ana lallashin shi, ya haƙuri shehi. Ce shi yanzu abin nan a duniya a zamanin nan yanzu an kai ga abin alfaharinmu, abin alƙiblanmu, a ringa zagin shi. Wani yaro ne waƙa a Zaria, Shehu ne ɗan aljanna, Shehu ne ɗan wuta. Ina fata fahimta. Eh, Shehu ya ce Shehu ne ɗan aljanna, Shehu kuma ɗan banza. Wani ya yi waƙa, ko ba a waƙa fa, yaron fa ya gama zagin Shehu kuma ya zagi Allah, ya zagi kowa, duk ya jagwalgwala al'amura. Amma shi wannan shehin ɗariƙan ba abin da ya ƙona mai rai, ba zagin Allah ba na manzan Allah ba, a da aka zagi Inyasi. Ba ku ji ba har da sharhi yake kuma cewa wai ai to shi yanzu wannan amari mutum ya zagi Allah, oho ya rage nashi, ya zagi Annabi Muhammadu ya rage nashi, in ya je can sa'adu da Allah, amma ba za a zagi Shehu su zura ido ba. Wallahi ba ƙarya ne ba, audiyon na nan muna da shi. Da duk kuri suke cewa suna son manzon Allah, ƙarya ne, ba wanda ga da siffa ta manzon Allah ƙwara ɗaya a cikin su. Sai yaro a cikin su yana so a gan shi babba ne, sai dan bagge mu, amma duk wanda girma ki sai ga aske ɗaya gemu, ya saki wandan shi, yayi kaza, babu azkarus sabahi wal masa, babu kaza, duk zaka same su kurkutattu ga sanan, ba sa kantar da mutane addini, sai tara sadaka da ba da fa'ida. Ina fata da kewaye kyalle ana ta faɗin ana wani abu da kaza, sai ka samu ko ƙur'ani yawancin su bai iya ba wallahi. Amma sai rutan san manzo Allah, ƙarya ne wani ya nuna mana ƙaunar manzo Allah, wallahi ba shi.
Wallahi mu Ahlus sunna ba zai suna mana ƙarar matsala, musamman mu 'yan salafiya da muka ce kullun sai mun ga me manzon Allah ya ce me ake yi. Zanen don haka sallan mu tun daga tada iqama, tun daga tsayuwa, wallahi sai mun ce maka ga yadda manzon Allah yake tun daga tsayuwa. Ballantana wajen tada iqama sai mun ce maka tada iqama kala biyu ne saboda manzon Allah kaza da kaza, wataƙila kai ɗaya ka sani, amma mu saboda san manzon Allah sai muka kwakulo duk yadda manzon Allah din yake yi, kuma duka muna yi. Wajen kiran sallah kala uku ne manzon Allah ya karantar, duka muna yi a masallatanmu. Su kuma ƙwara ɗaya suka riƙe, wataƙila ba su ma san sauran ba. Akwai wani ɗan malamin ɗariƙa babba, ina gida zo min sallama, malam eh na ji wani irin kiran sallah wancan ku cire shi, bai iya kiran sallah ba, wai ya ɗauka ɗin nan. Ina ba ta amfani wannan abu. To haka tun daga kabbarar sallah, kaga hannunmu ɗin nan yadda muke haka, muna da hadisi da ya ce mu miƙe hannun mu sambal mu haɗe soje ɗaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu ɗora hannunmu a haka, ko mu shaƙe wuyan hannu, ko mu ɗora a ƙirji, muna da hadisin manzon Allah. Amma su suke sallah sai mutum ya gallai haka, ya saki riga ga ta nan wani abu haka. Wani ga zo kai mana kurin san manzon Allah. Ina ba ta fahimta. Wallahi duk kurin san manzon Allah ba ƙarya ne, ba sai zero suke wallahi. Kuma wallahi sun fi san in ya suke da manzon Allah, sun fi san wannan Tijani sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah dai samu dace. Abu da muke cewa Malam Idris Abdulaziz Allah tsare mana shi, Allah ƙara mai lafiya. Kuma ba shi kaɗai ba ne wallahi, dukkanmu ne muna tare, don zai taɓa shi kuma ya taɓa da mu gaba ɗaya. Kuma muna da alhamdulillah da yawa malamai a Najeriya wannan kan ga sun yi sun dira akan matsalar, saboda matsala ce tauhidi da shirka ga ta nan. Allah sa mu dace, Allah sa mu gama lafiya. Ina ƴan ta'awun suke ne? Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi baina baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.